Wai kun san me yake damuna game da Najeriya? Wato su fa yanzu 'yan Najeriya gani suke yi duk wannan masifar da muke ciki ko, na rantsi da Allah, gani suke kamar Nijar ce ta jawo musu. Duk wannan masifar da muke ciki gani suke kawai kamar daga Nijar masifar ta zo ta same mu. Duk wannan rigimar ta 'yan Boko Haram, ta 'yan bindiga da kuma wa'annan Lakurawan sabon ƙungiyoyin nan. Wai ɗazu kawai na hango shugaba Christopher Musa. Wai gashi da shugaban ƙasar Turkiya, wai yana roƙon shugaban ƙasar Turkiya wai ya je ya sasanta su da Baba Tchiani. Wai domin a samu matsalar tsaro ta inganta tsakanin Najeriya da Nijar. Tsakanin Najeriya da Nijar, wai a zo a sasanta su. Su gani suke yi wannan barakar da aka samu tsakanin Nijar da Najeriya, kowa ya koma gefe, da kuma wannan masifin da suke damun arewacin Najeriya, gani suke yi kawai saboda babu alaka mai kyau tsakanin Nijar da Najeriya ne. Banzaye da kikai. Bayan duk masifar da muke ciki laifinku ne, da saninku da sa hannunku da ku ake kashe arewa, ake kashe 'yan arewa. Kar ku raina mana hankali mana. Kada ku raina mana hankali, ku raina ku ɗauke mu ba mu da hankali mana. A ce wai duk yawan sojojin Najeriya, duk makaman da suke hannun sojojin Najeriya, duk kayan faɗan ƙasa ce fa, a ce wai wasu ƙiraren mutane ne wasu gari gwamnatin Najeriya suke kashe talakawanku, suke kashe 'ya'yanku, suke tafiya da ƙannanku, suke kashe iyayenku, suna koranku. A ce wai a hakan ku zargin wasu ƙasashen kuke yi, kuma ku rasa ma inda za ku je in banda ma marasa imani, marasa basira, wanda Allah ya dotse musu basira, wai Turkiya za ku je. Turkiya, munafikan ƙasa, munafikin shugaban ƙasa, wanda sojojin su muke hangowa a Gaza suna taimakawa ƙasar mamaya wajen yaƙar dakarun musulunci na Hamas. Ai yanzu duk abin da za a sa Turkiya, wallahi kamar an ba na Netanyahu, an ba ƙasar America ne. Duk abin da za a ba. To shikenan, yanzu fa da Niger ta biye muku, na rantse da girman Allah, yanda muke cikin masifa a yanzu, da yanzu Niger ma a cikin masifa kuke a yanzu. Ai yanzu ku Niger, ita Najeriya yanzu ita masifa ce yanzu a ƙawayenta, a makotanta, masifa ce a makotanta, tunda duk bakin bodan da aka hada da Najeriya sai ka samu wannan bakin bodan babu zaman lafiya. Walau na Cameroon ɗin, walau na Chad ɗin, walau na Niger ɗin, walau na Benin ɗin, in dai bakin boda ne wanda ya shafi Najeriya yanzu ta arewacin Najeriya, wallahi sai ka samu bakin bodan nan babu zaman lafiya, ba kamar sauran cikin garin ba. Ai Najeriya ita yanzu masifa ta zame makotan, amma kuna ɗaukan masifa kuna kaita ga wasu ƙasashen da babu ruwansu, ƙasarsu da talakawansu da mulkinsu da yadda za su yi su ceci 'yan ƙasarsu, su kare haƙƙin 'yan ƙasarsu, kar a dinga musu irin kisan da ake yi wa 'yan Najeriya suna gudun hijira. A'a, ku baƙin ciki kuke yi da haka. Yadda kuka zo kuka rikita ƙasar ku, aka yi amfani da ku, aka ƙirƙiri 'yan ta'adda suka zo ku da zummar aka haɗa baki da ku ake kashe danginku da 'ya'yanku. A'a, su ma su koma haka. Eh, idan ma za ku je a ku nemi tsaron, ku je Iran mana. Ku je Iran ku gani, ku je ku gayyato ta. Na rantse da girman Allah, wata 3 ba za a yi ba, duk 'yan bandit ɗin nan sai an neme su an rasa. Ga wayanda suke bin ku nan suna cewa ku ba mu dama, ku ba mu dama, sai ka je ka kama hanya ka tafi Turkiya. Turkiya ma da ka je, wai a zo a sasanta, wai a sasanta tsakaninku da Nijar. Na rantse da Allah, duk lokacin da Nijar ta baku amana, ta yadda da ku irin da, na rantse da Allah, yanda Najeriya muke cikin masifa haka Nijar za ta koma. Yanzu ma ya ka kare, yanzu ma ya ka kare ta ko ta ina. Ƙoƙari kuke kawai ta ko ta ina kulla mata, kuna kashe mu, kuna kashe mu, azzaluman shugabanni, kuma kuna zuwa kuna nuna duniya cewa ai abin yafi ƙarfin ku, sai kun hada da kaza kaza, sai kun hada da kaza kaza. Ku je ku lallaba zuwa sasanta, shikenan abin da da babu a ƙasar su yanzu ya fara zuwa ƙasar su, ya fara zuwa ƙasan su. Munafukan banza, munafukan yofi kawai, azzalumai. Allah ya isa mu wallahi. A sannu, na rantse da girman Allah, in dai hakkin ɗan adam ne, in dai hakkin yan ƙasa ne, in dai ɗaukan zunubin rayuka ne, wallahi la'azin sai ta kai ta kawo dangin kuma in aka ce wa'annan dangin ku ne, wallahi sai sun rasa inda za su je su zauna. Kai gaskiya ma ka kare, barantana ba kai gaskiya ba. Mu je zuwa. Azzaluman banza, azzaluman yofi. Wai ka je ga wajen shugaban ƙasar Turkiya wai ya zo sasanta ku. Ka san yadda zaka ku ceto ƙasar ku tukunna. Azzalumai, an haɗa setup da ku, kuna ta raina mutane hankali, kuna ganin kamar ba san me kuke yi ba, me kuke tunani ba.
'Yan magana suka ce yabon gwani ya zan dole, yabon gwani ya zan dole. Wannan bidiyo na Ibe Lerish, Ibe Lerish ya yi jinjina zuwa ga Alhaji Umaru Mai Nasara AOM. Alhaji Umaru Mai Nasara PDG, PDG wala mutum ne wanda ɗan kwangila na Nijar, babban ɗan kwangilanmu na Nijar, babban hamshakin mu na Nijar wanda muke ji da shi a jihar Adar, jihar Tawa, Tawa birnin Adar, jihar Tawa kuma Jibale Ƙaura, Jibale. Alhaji Umar Mai Nasara, misalta irin aikin da alherin da ya yi a gaskiya abu ne mai wuya, amma yau za mu faɗo kaɗan daga cikin irin alherin da Alhaji Umar Mai Nasara yake yi na alheri wanda yake yi a cikin Nijar baki ɗaya.
Na ɗaya, Alhaji Umaru Mai Nasara yana taimako duk shekara a cikin watan azumi, yana taimaka ma marayu, yana taimaka ma 'yan makaranta na jihohi takwas na Nijar. Bayan haka, Alhaji Umaru Mai Nasara yana ba da abinci ga talakawa lokacin da suke da buƙata abinci. Yana ba da taimako na abinci cikin watan azumi, buhuna, buhunoni 'yan tiya 40-40, mayyan buhunoni yake rabawa a cikin Nijar, musamman cikin jihar Tawa. Bugu da ƙari, Alhaji Umaru Mai Nasara ya ɗauke lanho na Buza ya da shekara 10. Ya da shekara 10 Alhaji Umaru Mai Nasara ya ɗauke lanho na Buza gaba ɗaya. Ina cewa bodo, lanho na Buza gaba ɗaya. Alhaji Umaru Mai Nasara yana biya samma mutane Makka dubbannai, wanda ta sanadi Alhaji Umaru Mai Nasara sun zo sun yi aikin hajji. Kuma Alhaji Umaru Mai Nasara ya yi ma ɗumbin mutane hanya hanya ta sanadi Alhaji Umaru Mai Nasara. Allah ya buɗa wasu, sun zan wasu, sun zan masu kuɗi, su ma suna taimako. To masu kuɗinmu na Nijar wanda suke da hannu da shi, wanda suke da kuɗi, ku kwaikwayo irin ta Alhaji Umaru Mai Nasara, ko kuma abinda Alhaji Umaru Mai Nasara yake yi. Alhaji Umaru Mai Nasara na ɗai, da shi gwamnati ke aiki. Alhaji Umaru Mai Nasara duk gwamnatin da zaka, shi baya adawa, yana dama da duk gwamnatin da zaka, saboda shi mutum ne wanda yake kishin Nijar, yake kishin ƙasa. Kuma idan zai yi abu, shi kina yi ne na saboda ƙasa, saboda kishin ƙasa. Bai san ya ga ƙasa tana cikin wani abu. Tarbacen da an kai badawa na tallafi na asusun ƙasa, gidauniyar CNSP, Alhaji Umaru Mai Nasara ɗebe dala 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 na zuzar dala miliyan 100, miliyan 100 ya bada na gidauniya ƙungiyar CNSP, gidauniyar CNSP ta ceton ƙasa. Ya bada miliyan 100, ya cire ya bada, wanda an ka kira zuwa ga 'yan ƙasa da cewa su ba da dala 20 20. Alhaji Umaru Mai Nasara ya ba da wannan tallafi domin kama ma ƙasa, domin a sai makamai a kare ƙasar mu ta Nijar. Kaɗan daga cikin ayyukan alheri da Alhaji Umaru Mai Nasara yake, za mu dinga kawo muku bidiyuka da ayyuka na alheri da shi Alhaji Umaru Mai Nasara yake yi. Wannan bidiyo kuma na share ɗin shi, dukkan 'yan Nijar gaba ɗaya su kalli wannan bidiyo kuma su saurara da kunnen basira.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Yemen sun miƙa jamhuriyar musulunci sako akan cewa ta basu, wato ta basu umarni wajen yadda za su kaddamarwa jiragen ƙasar Amerika. A wanda a yanda a ɗazu-ɗazun nan aka hango manya-manyan jiragen ƙasar Amerika na ruwa da kuma na sama wanda suke ƙoƙarin rakiyar wasu manya-manyan jirage na kayan fada domin miƙa shi ga ƙasar mamaya. Inda jamhuriyar a ƙasa dakarun musulunci na Yemen suka fito suka ce sun ga adadin jiragen nan wanda kuma sun biyo ta bakin ruwan Babil Mandab na Red Sea kenan, wanda suka ce suna jiran umarni daga jamhuriyar musulunci ta ba su umarni wajen kaddamarwa wannan jirgin in har aka tabbatar da cewa babu maganar sulhun nan. Inda jamhuriyar musulunci ta fito a inda dakarun musulunci ne Yemen suka fito suka tabbatar da cewa mun san da cewa wannan sulhun da za a yi shi, daman ƙasar America ba wai ta so ta yi shi bane domin a ƙara faɗan gabaki ɗaya. A'a, tana so ta yi amfani yadda za ta ja sulhun domin ta je ta ƙara wa ƙasar mamaya makamai da kuma abubuwan kariya da kuma jibge ɗaruruwan makamai da sojoji domin fafatawa a karo na biyu. Inda dakarun musulunci ne Yemen ta ce suka ce sun hango manya-manyan jiragen ƙasar America, wato iya kariya, da kuma jiragen sama wanda suke rakiyar wannan jiragen, da kuma jiragen kaya na makamai, wanda a yau yau ɗin nan gasu nan sun biyo hanya ta bakin ruwan Babil Mandab, wato Red Sea kenan, na yunkurin wucewa domin kai wa ƙasar mamaya ɗauki. Inda suka buƙaci jamhuriyar musulunci cewa idan sulhun nan zai yiwu ya yiwu, idan kuma ba zai yiwu ba, suna buƙatar a ba su dama su fara kai manya-manyan hare-hare da kuma mai tarwatsa wannan manya-manyan jiragen da suka taso daga Turai domin kai musu ɗauki. Suka ce suna buƙatar dama a yanzu nan aka ba su, a yanzu za su fara fitowa da manya-manyan makamansu da kuma missile ɗinsu da kuma fito na fito da wannan jiragen da suke ƙoƙarin ƙarawa kafirai ƙarfi da kuma makiya Allah. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya kasancewa.